Ƙungiyar ECOWAS ta ba wa sojojin Nijar wa'adin kwanaki 7 da su mayar da mulki zuwa ga Bazoum. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ba wa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7. Sannan kuma ƙungiyar ta ba sojojin wa'adin kwanaki 7 su saki shugaba Bazoum tare da mayar da shi kan muƙaminsa na shugaban ƙasa. Sannan kuma ƙungiyar ta nuna shirinta na amfani da ƙarfin soja wajen dawo da doka da oda a Nijar idan sojojin suka bijire wannan dokar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta bayar da wa'adin kwanaki 7 ga sojojin da suka kifar da mulki a jamhuriyar Nijar da su mayar da shugaba Muhammadu Bazoum kan kujerarsa ko su fuskanci takunkumi kala-kala. Ƙungiyar ta kuma umarci manyan hafsoshin tsaro na ƙasashenta da su tattauna cikin gaggawa kan yadda za su samar da hanyoyin yin amfani da ƙarfin soja domin dawo da doka da oda a ƙasar. Rahoton Daily Trust ya tabbatar da wannan batun. Ƙungiyar ECOWAS, wacce ta ɗauki Bazoum a matsayin halastaccen shugaban ƙasar, ta yi barazanar kulle iyakoki da hana jirage yawo a sararin samaniyar Nijar idan har sojojin ba su yi abin da ta ce ba a cikin wa'adin da ta ba su, wato na kwanaki 7. Wannan dai shi ne matsayar da aka cimma a taron shugabannin ƙasashe da gwamnatin ECOWAS wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa a babban birnin tarayya Abuja a ranar Lahadi. Ƙungiyar ECOWAS ta yi kiran da a gaggauta sakin shugaba Bazoum tare da mayar da shi kan muƙaminsa na shugabancin jamhuriyar Nijar da dawo da amfani da kundin tsarin mulki a ƙasar. Yin fatali da murabus ɗin da ka iya fitowa daga ɓangaren Bazoum, haramcin ci gaba da tsare Bazoum tare da ɗora alhakin kula da lafiyarsa da ta iyalansa da jami'an gwamnatinsa a kan wuyan sojojin da suka yi juyin mulkin. Idan har sharuɗan da ƙungiyar ta gindaya ba a cika su ba cikin sati ɗaya, ƙungiyar za ta ɗauki matakan da suka dace domin dawo da aiki da kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar, cewar rahoton Channels TV. Dakatar da dukkanin hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar, kulle dukkanin asusun ajiya na jamhuriyar Nijar a babban bankin Accra da ke kulle, wato a dukkanin kuɗaɗen Nijar da na ma'aikatanta da ke bankunan kasuwanci. Dakatar da bayar da dukkanin wani tallafin kuɗi na hanyoyin hada-hadar kuɗaɗe, musamman EBID. Rahoto ya zo cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi martani kan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Shugaba Tinubu, wanda shi ne shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya bayyana cewa ko kaɗan ƙungiyar ba za ta lamunci juyin mulkin da aka yi a Nijar ba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.